Ma'asaf.
Ma'asaf ƙauna mai daɗin zance. Dama haka rayuwa take, wataran a sha wuya, tilas a tausaya maka, kunci na zuciya, wa za ta taimaka maka don wanke zuciya? Mutuwa ta yi mamaya, ta ɓata rayuwa, wa za ya tsallake mata? Sai dai ya sha wuya. So farin jini yake, ba bakin jini ba. So gyara rayuwa yake, ba ɓata rayuwa ba. Ma'asaf, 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 ma'asaf.
Assalamu alaikum.
Ah, mutumin.
Habib, na garin ne.
Ya ne sanu.
Da ake ciki ne, me labari ne?
Ka shigo yanzu, ka tambaye ni na labari. A gurinka nake expecting akwai sabon labari kawai ina jinka.
To akwai labari.
Ah, da Allah fa.
Sosai mako, ina littafin nan da kake rubuta?
Eh, Ma'asaf.
Shi. Kai, littafin na ya mun daɗi sosai nake gaya ma wallahi tallahi.
Amma me yasa ka buƙaci ina littafin yake?
Saboda littafin ya zo da wani abubuwa ne da dama wanda tsakanin maza da mata in suka ji za su so su ci gaba da wannan amfani da shi. Ka gane?
Tabbas haka ne, ba kai kaɗai ba ne mutumin da ka faɗa min, saboda ko malaman jami'a da na kai musu suka karanta littafin nan, wallahi kakka so ka ga irin yaba min da suka yi akan ƙoƙarin da ne aka rubuta littafin na abokina.
To san wani abu ba, akwai wani alhaji na ji labarin shi dilan littattafai ne. Ka gane? In ka gama haɗa shi ka kawai malaman ka suka duba ma shi, ina tunanin zai siya haka.
Da Allah fa.
Allah wallahi.
To ai me ake cewa, littafin nan na kai ma malamai da yawa, hatta na jami'a sun duba kuma sun ce mini littafin nan wallahi wallahi na yi ƙoƙari na matuƙa akan littafin nan, akan rubutun da na yi.
Gaya ma gaskiya. Ka san duk abin da kai ni ina gaya ma wannan yayi ko bai to wallahi yayi. Kawai an samu a wannan shine magana. Nace gaya ma.
Abokina, dama wannan dama ita nake jira, kuma gashi ta zo min har gida, ka kawo min labari mai daɗi. Littafina na Ma'asaf da na rubuta, wannan littafin shi nake da burin ya zamo min tsani a karon farko, saboda ina da buri akan wannan littafin zai zama mini gimshiƙi wanda zan koma babban marubuci nan gaba wanda za a yi alfahari da ni a cikin ƙasarmu na Najeriya. Ka san wani abu? Na rubuta littattafai da yawa da dama, amma babu wani littafi da nake da buri akan shi kamar littafi na Ma'asaf. Tabbas.
To wannan ko in Allah ya yarda Ma'asaf zai shiga duniya a ji shi ko ina da ko ina.
Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Ka faɗa min ina ne ofis ɗin shi, don saboda yanzu nan zan tafi, babu jira.
A'a, kai gaggawa ka ce yawa. In na gama ofis ɗin sun yanzu hankalin ka sai.
Burina ne zai cika.
A'a, ka bari ya mi abin nan a nitse. Yi shi a nitse.
Kawai ka ban 'yan mintuna zan shirya.
To.
Ma'asaf ƙauna mai daɗin zance.
Littattafai na Hausa da aka rubuta ko?
Tabbas, sosai ma kuwa.
Yawa. To Dala ina so zai magana da shi idan yana nan.
A nan wurin ne. To ya san da zuwanka?
A'a, gaskiya ni bako ne, wannan shine farkon zuwa na ofis ɗina. Kamar yadda na gaya maka, kwatance aka min. Idan yana nan, dala ina son ganin shi.
Amma dai ba wata matsala dai ko?
Kaka damu.
Ba damuwa. Bari in je in masa magana ko?
Ok, to shikenan.
One minute. Assalamu alaikum.
Yes.
Ranka daɗe.
Nura.
Baƙo ne yake son ganin ka?
Baƙo?
Eh, gaskiya baƙon fuska ne gaskiya, ranka daɗe.
Bai taɓa zuwa nan wajen ba?
Eh to, ya ce da labari ya zo gaskiya.
Ka ce mai shigo.
Za ka iya zuwa ka je ka same shi, ya ce ka zo.
Ok, to shikenan, nagode kaji. Ok, nagode sosai. Ok, nagode. Assalamu alaikum.
Bismillah. Kai ne aka zo aka gaya min yanzu dama kana son gani na, na ce a shigo da kai. Kai ne ko?
Eh, tabbas ni ne.
Ko da ke ɗaya daga cikin staffs ina ya shigo yanzu ya mun bayanin cewa ka zo kuma da harka na kasuwanci da kake so a yi. Ya mun da ya bayani daidai gwargwado. Amma ina so in ƙara ji daga bakin ka da me ka zo.
Eh to, gaskiya sunana Habib kuma ni bako ne kamar yadda aka faɗa muku, wannan shine farkon zuwa na ofis ɗina.
Masha Allah.
To akwai wani littafi da nake tafe da shi, amma kafin in zo da littafin sai da na tabbatar na kai wa malaman jami'a kuma suka tabbatar da inganci, suka yaba akan rubutun da na yi.
Littafin yana tare da kai?
Tabbas, eh, yana tare da ni.
So zan iya ganin sa tukunna? Ma'asaf. To gashi na gani, amma za ka iya gaya min some synopsis, wato kundarin kundin abin da littafin ya ƙunsa, wato a taƙaice, kamar synopsis ɗinsa kenan?
To ai yallaɓai, ba a haka nan. Idan na baku labarin littafin haka yana nufin cewa kamar dai na miƙa muku littafin ne duka, amma sai dai ku in gutsura muku kaɗan daga cikin abin da littafin ya ƙunsa.
Baka fahimci abin da nake nufi ba ne. Ai kamar yadda ka faɗa ɗin ne ma haka nake nufi a taƙaice, wato synopsis kenan, ɗan kundarin labarin yanda baka ɗebo shi gaba ɗaya ba kuma baka ajiye wani abu wanda zai tauye labarin ba. A'a, samu tsarin cikin labarin mai kyau ta yadda zai ja hankali na in tabbatar da cewa za mu yi harkar kasuwanci da kai. Shi nake buƙata.
Ok, to shikenan, wannan zan iya.
Ina jin ka.
Ma'asaf ƙauna mai daɗin zance.
Okay. Masha Allah, labarin ka yayi kyau kamar yadda na ji synopsis ɗinsa. Labarin ka yana da kyau, kuma labarin ka ya zo da tsari mai kyau, kuma irin suna ɗaya daga cikin irin labaran da nake buƙata. Amma sai dai muna da tsari. Kaga mu masu buga labari mu fitar da shi mu siyar, muna da wasu ƙa'idoji da muke amfani da shi. Idan ka yadda, ina so kuma dai ka amince ɗin ma, ka yadda da na farko wannan labarin naka zan siye shi kuma zan baka kuɗin ka cash, ba wai je ka dawo ba, ba kuma cewa in wani lokaci kaza yayi ka zo ka anshi kaza lokaci kaza ka, a'a, zan baka kuɗin ka ne yanzu take. In muka yi sealing deal, wato muka yanke ga abin da ka siyar, zan ce ka bani account ɗinka yanzu in tura ma kuɗin ka ya shiga, sai ka ga alert ɗinka, sannan mu ɗauko takarda mu rubuta agreement.
Gaskiya yallaɓai, ban yi tambaya ba akan bisa wannan tsarin naku na zo wajen nan.
Kamar yadda na gaya maka, muna da tsari fa, muna da tsari. Na farko dai zan sai labarin ka, zan biya ka, amma labari zai dawo mallakin kamfani, domin in kamfani zai buga wannan labari, zai buga shi ne da sunan kamfani, adireshin kamfani. Kamfani su suka ɗauki nauyin labari kuma su suka rubuta labari, sa'ilin nan su suka buga. In ka aminta da haka, to yanzu in ɗauko maka takarda ka sa hannu, ni ma in sa hannu, in baka kwafi, in ɗau kwafi, Sa'ilin nan yanzu mai maganar kuɗi da kai, in ta tabbata mun ciniki ya faɗa, in samu kuɗinka account ɗinka.
Gaskiya ban yadda ba in rubuta littafi kuma daga ƙarshe littafi ya fita kuma babu sunana a sama. Gaskiya bani da wannan burin. Ina da burin duk littafin da na rubuta kuma zai fita, ya fita da sunana, ba don komi ba ni ma in zamto mai suna cikin marubuta da ake alfahari da su a ƙasarmu na Najeriya. Da haka nan gaskiya ni in littafi na rubuta ina da burin ya idan zai fita da sunana zai fita.
Ai suna a hankali ake. Ai kai yanzu baka yi kadamin da zaka samu wannan sunan ba tukunna. Sai ka bi a hankali, ka bi mu sau da kafa. Sannan muka ga iya bakin ƙoƙarin da kake da shi. Sannan shine za mu iya buɗe maka hanyar da za mu fara saka sunanka a hankali duniya ta san ka. Marubuta labari irin ku nawa ne? Kuna da yawa. Kuna da yawa. Ba za ku ƙirgu ba. Kai akwai waɗanda ma kyauta suke so su kawo mana mu buga. Ba mu yi ba. Amma kai ganin cewa ga kaɗan saurayi kuma wanda ake ganin cewa idan an ɗauki labarin naka an buga, ba mamaki labarin naka zai iya tasiri. Kaga in za ka sai da wannan labarin ka siyar, idan kuma ba za ka sayar ba to shi kenan sun haɗa ka da kayan kai. Abin da kamar ya fi kyau ma ka yi dama koma ka je ka fara wasan Hausa. Kila irin waɗannan 'yan mata matan da suke cikin wasan Hausa da wanda suke kallo su ga cewa ga wani sabon saurayi an yi, ka iya yin tasiri. Amma a labari ba za ka ce wai a lokaci guda kana so kai tasiri ka shura ba. Inda a wasan Hausa ne ka faɗa shine zai iya yiwuwa.
Yallaɓai, ni ba harkan fim nake da burin yi ba, kuma ba harkan fim nake so in yi suna ba. Ni burina na yi suna a matsayina na marubuci. Don haka wannan littafi na na Ma'asaf shine nake tunani zai zamto min tsani a karon farko wanda zan yi suna da shi.
To gaskiya ina so ka sani mu ba mu haka. Duk kamfanin da ka sani wanda yake publishing ɗin labari, yake buga labari, in dai ya tsaya da kafarsa ya girma kamar irin yadda namu ya girma, ba ma yin haka, kuma ba za mu yi haka da kai ba.
To shikenan, idan mutum ba zai buga littafi kuma ya fita da sunana ba, to wallahi ko yatsansa ba zai taɓa littafi na na Ma'asaf bari ya yi tunanin zai dawo gare shi.
Ah, kai kai kai, lalle yaro yaro ne, baka san wuta ba sai ka taka ta. Kai ka ga mara kunyan yaro a ofis ɗin naka shigo. To bara in gaya maka yadda na ga wannan labarin kuma na ji labarin ya kwanta min. Ina mai tabbatar maka da cewa baka isa ka buga wannan labarin ba, mu za mu buga shi. Kuma ko kana so ko baka so, wannan labarin sai ya dawo hannuna. Ni za ka zo ka lasa wa zuma a baki ka ce za ka janye ta? Ai baka kai wannan kadamin ba. Nura!
Na'am, ranka oga.
Zo nan. Ka san me nake so da kai? Yaron nan yanzu da ya fita, ina so ka je ka leƙa mun ka ga ina ya bi.
Okay to.
Yanzu yanzu nan.
To shikenan ranka daɗe.
Ni za ka rena hankali ma? Ni za ka rena hankali? Ba ka isa ba. Yawwa, ina jin ka. Ina yi?
Ranka daɗe, ta layin gangare ya bi.
Ke layin gangare ya bi?
Eh, ta layin gangare.
Shikenan. Je ka ci gaba da aikinka.
Godiya nake ranka daɗe.
Hello? Joka. Za ka yi aikinka yanzu. Yanzu ma kuwa. Zan baka assignment ne yanzu yanzu nan. Ka tsaya ka saurare ni. Akwai yaro da yanzu yanzu nan ya fita daga ofis ɗina. Ya zo min da wasa da rainin hankali. Ina so kai ma ka rena masa hankali. Yana so ya nuna min shi ɗan zamani ne. To ina so ka nuna masa ga inda zamani yake. Shi sabon yankan rake ne. Eh, ya biyo nan ƙasan gangare ya shiga. Za a gan shi fari, ya sa ɗan kaftan haka da hula kansa, yana da ƙasumba, ɗan siriri, yana da hanci fari ne haka. Za a gan shi shigen balarabe balarabe, buzu buzu, bahaushe bahaushe. Eh, ina so ku same shi ku nuna mai ku ne 'yan zamani ne yanzu. Ka an san min jakar sannan ya gane kuransa. Ka ɗauko min jakar kuma ka kawo min ita. Eh, kar ka damu, kuɗinka na hannu. Ai mun saba. Ina jiran ka yanzu. A tare shi. Shikenan. Wannan yaron zai gane kuransa, zai san ya yi jayayya da ni. Ba shi ba littafin, kuma sai na karya alƙadarinsa, kuma littafin ƙarshe sai ya dawo hannuna.
Kuma sai na buga shi.
Dama haka rayuwa take, wataran a sha wuya.
Kai, kai, kaga hular sayayar ko? To da mu ba fa shi fa muke target fa, jaka hannunsa fa muke target fa. Ina kyau da tan da ratar da ya bamu ne, wannan ratar da ya bamu a nan iyar da jakar. Dole target din mu tunda akan jakar yake, dole shi za mu tsaya mu duba. Wannan bin nasa ba shi da amfani. Zo mu duba da Allah, zo mu dudduba. Tunda yadda hular ko a baya baya. Kai, anya ko ba gaba ya jefa ba? Mu ƙara gaba. Nan zan.
Sannu magaji. Ba matsala dai, ba wata To masha Allah.
A, ba wata matsala.
Magaji.
Na'am.
Allah ya tsine maka.
Kamar ya?
Allah ya walakanta ka. Allah ya ɗaiɗaita rayuwarka. Allah ya wargaza ka.
Allah ya maka albarka magaji.
Allah ya ɗaiɗaita rayuwarka. Ka ɗaiɗaice a rayuwarka.
Allah ya baka duk abin da kake nema duniyar lahira.
In the day of destruction, there is no retreat and no surrender. Passion, expression, and deception. This is the way it can be held. Ƙarshen makirci.
Da yau ni Allah ya bani sa'a, Lami, na kada ki a ƙasa, wallahi shaƙe ki zan yi ki mutu, wallahi tallahi na huta.
Malam, ka ji kalaman da take faɗi a gaban ka? Ki ringa magana sai ka ce ba musulma ba.
Ƙarshen makirci. In the alignment of the sentiment, in the alignment of the achievement, in the alignment of the jealousy. This is the remote. Ƙarshen makirci.
Kora mata abin da ya kawo mu nan gida.
Har yanzu wannan kin kike saka ko ɗa ɗaya kin gagara ki haifa kaman ba mace ba.
Wallahi baki isa ba.
Nemo mana takarda a ɗaki. Ba za ki tsira da
Ƙarshen makirci. Feeling or showing envious or resentment of someone, there is achievement, possession, or perceived advantage. Ƙarshen makirci.
Mutumin nan ya fara sa mana ido.
Za a kiyaye oga.
Wallahi ni ma haka nake gani ai.
Ke kin riga kin sani duk abin da ya dace na yi, na riga na yi.
A ce kana gani doctor, mataka ta kasa haihuwa?
Matsalan nan ba daga ke ba ne kuma ba daga ni ba ne.
Kaga kenan ma ashe matsalar mai sauƙi ne a gare ka.
How to end up with resentful, how to end up with suspicious, how to end up with no partner and attractive involvement in someone else. Ƙarshen makirci.
Saboda kishiya wallahi ba a baso ba ce.
Kina ganin wannan abin da kika ɗauka yanzu shine mafita?
Ba na ƙaunar amin kishiya.
Bollywood Film Production block to the blockbuster movie year of 2021.
Wannan ba shine mutumin da Abba ya kora ba?
To ni zan yi mata dole, kuma dole sai ta so ni.
Ita fa kake so ba shi ba.
Kuma yaran ku kenan?
Kwarto malam, malam kwarto! La malam ga kwarto! Inna lillahi, malam malam!
Ina ke? Ina ina ina.
Kwarto!
Ina zuwa, ina zuwa. Kai. La ya kana ƙara ihu sai na yanke.
Gaskiya ƙawata, ba zan ɓoye miki ba, kina cikin tashin hankali.
Wallahi ina cikin tashin hankali.
Gaskiya ƙawata, akwai babban matsala.
Story and screenplay, Jibril Musa Baywood. Producer, MB Dan Hajiya. Assistant Director, G Sardauna. Co-producer, Halifa GY.
Ni dai ina son na haihu.
Haba Halima, ya kike wannan magana ne?
And the directed by the silent achiever, the number, the knower and the achievers of always time, Mubarak Ahmad GY. When the start, there is no beginning. When the beginning, there is no ending. This is how it end. Ƙarshen makirci.
Ka ci da rana kai.
Ban ci abinci ba, amma na so in samu kan mutum na ci.
Kan mutum?
Yalla bai, ai na faɗa maka.
Wannan na gaya miki ya ci kai.
Duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ma'asafin ƙauna mai daɗin zance, Rayuwa take, wataran a sha wuya. Tilas a tausaya maka, kunci na zuciya. Wa za ta taimaka maka don wanke zuciya?